Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Kasuwanci a Yau. Shirin Kasuwanci a Yau shiri ne da kan zo muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muke yada shirye-shiryenmu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Wannan shiri na kasuwanci yana taɓo batutuwa ne daban-daban da suka shafi harkokin tattalin arziki, hada-hadar kasuwanci, noma, har ma da kiwo, sannan da kuma sana'o'in hannu da makamantansu don dogaro da kai wajen haɓaka harkokin tattalin arziki a tsakanin wato al'ummar ƙasar nan. Tare da ni Umar Muhammad Gombe, akwai bakonmu na musamman da yau muke tare da shi a cikin wannan zaure domin tattaunawa akan wani maudu'i shi ma na musamman. Amma kafin in gabatar da bakon da kuma maudu'in baki ɗaya, bari mu tafi ɗan takaitaccen hutu mu ɗan numfasa. Idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. To madalla, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To a daidai wannan lokaci muna tare da wato Aliyu Muhammad, wanda yake bakanike ne ko mu ce makanike, ban san Hausar Kano ko ta Katsina ko ta Sokoto, akan dai ce bakanike, wasu kan ce makaniki, wanda yake gudanar da harkokinsa a nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma za mu tattauna ne akan yanayin yadda kanikanci yake a matsayin sana'a da kuma irin rufin asiri da ake samu a ƙarshen sa, da kuma irin gwagwarmayar da ake na faɗi tashi a cikin wannan sana'a, wanda na tabbata sana'a ce da ta game wato miliyoyin mutane. Zai yi wahala a ce baka taɓa cin karo da makaniki ba, ko dai ba motar ka bace, to kana iya samun kanka cikin motar fasinja inda za a buƙaci wani makaniki ya gyara mota ko kuma a yi wani wato wani abin daban. To a daidai wannan lokaci muna tare da Aliyu Muhammad, wanda kuma za mu tsunduma a cikin wannan maudu'i. Mala Aliyu, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka ne. Salamu alaikum.
To wa alaikum salam. To madalla. To Mala Aliyu, kai bakanike ne, amma dai farko mu fara da wato sanin ma yaushe ka fara koyan wannan sana'a har kawo yanzu.
Yanzu dai, salamu alaikum. Yanzu dai kimanin dai fara sana'a ta zuwa yau zan iya samun kamar shekara 30 haka.
To Da fara koyo ko da zaman ka mai gidan kanka?
Da fara. Da fara koyo.
Ko da fara koyo.
Koyon gyara.
To tun kana ɗan shekara nawa kenan?
Tun ina ɗan shekara 8 na fara koyon gyara.
Lalle. To lokacin iyayenka suka kai ka kenan, in ka taso watakila makaranta ko baka?
Na lokacin idan na tashi daga makaranta, first one dai talla ma nake. Na fara yin talla. To akwai wani dan yayan babana yana Maiduguri, so jifa jifa yana zuwa, so sai yake cewa bai kamata a ce muna talla ba, talla kamar abu ne na ɗan takaitaccen lokaci, ya kamata a ce da makarantar kuma yaro yana koyon sana'a hannu.
Haka ne.
So a lokacin ya ce ko a nan ma za a iya sani, ba dole sai can gurin shi ba, tun da nisa. Ban kai lokacin da ya kamata a ce an ɗauke ni gaban iyayena ba.
Naji.
Lokacin a Kano ina nan ina yi a nan Hotoro, bayan gidan da kai. Lokacin ina nan ina koyon gyara. So akwai lokacin da munzalin na kai ya zo gida, ya zo gyara siyan kayan gyara daga Maiduguri, sai ya ce mun kawai in dai na shirya kawai zai ɗauke ni mu tafi.
To shikenan.
So daga nan kuma sai na bi shi sai muka tafi.
To sai tafiya ta da
To ka ji dalilin tafiya na Maiduguri kenan. Kwarai kuwa.
To a can Maiduguri ka fara koyan wannan?
A Kano na fara.
O, a Kano ka fara, sai ka ƙara
baya kuma sai ya ɗauke ni sai muka tafi Maiduguri. Kwarai kuwa.
To a can har ka kware ka zama
zama kware da na kware da gyara, rikice-rikicen Boko Haram ɗin nan na dawo Kano lokacin.
Oh, to.
So da na dawo Kano muna da gareji A nan bakin Farm Center. So garejin na filin maga irin gado.
Oh, magada ko?
So Daga baya so masu guri suka nema, da suka nema sai muka tashi. So daga nan kuma ni kuma dalilin zuwa na ma Abuja.
Abuja kenan.
Eh, amma akwai abokin aiki na, yakan iya tasowa tunda yana da kwastomomi a nan da yake musu aiki. Idan ya zo nan guri na yake zuwa, idan ya aiki sai mu tafi. To in ma ba aikin da yawa ba, wani lokacin yakan iya cewa da Allah in taimaka in mishi kaza, sai in je in duba mishi kawai. In abin da ya zama to dole sai ya zo kuma, zan ce inda hali din ya zo, ni ma na wani yi mun yawa a gabana.
Ya zo, To ya kai kimanin kaman shekaru nawa in zaka iya tunawa sadda ka zo Abuja?
Yanzu zuwa na Abuja, akalla yanzu zan iya kai kimanin shekara 8 da zuwa na Abuja.
Na'am. Tun ma kafin zuwan wannan shugaban kasa kenan, Muhammadu Buhari.
Tun kafin zuwan shugaban kasa.
Haka ne. Tun da shi yanzu ai shekaru 7 ne haka da dan wani abu.
Kwarai kuwa.
To da ka zo Abuja a matsayin mai gidan kanka ka abin nan, ko nan din ma sai da ka yi zama a hannun wani?
Eh, to gaskiya na zauna kasan wai. Still da duk da dai can din mai gida ne, to tun da gurin wani ka zo, tun dole ka ƙara kaskantar da kanka ko da ka iya, kamar al'umma su san ka.
Haka ne, ka ƙara Haka ne, gaskiya ne.
Yawa, to sai muka zauna. Lokacin na zo garin nan, na zo face nan Dawaki Sitec, nan wajen Vitafoam.
To Eh, haka na.
Akwai wani dan uwanmu a gurin, shine sanadiyar yayata ta tambaye shi, saboda mahaifinsa yana auren yayata. So sai take gaya mishi akan cewar ina gida, gashi gurin da zamu dan tsugunna ma mai aiki a biya gagara, da Allah akwai wanda zai iya haɗa ni da shi. Sai ya ce mata to bari ya dan gani zuwa wani lokaci. So zuwa wani lokaci da sai ya kira ta, ya ce inda hali da Allah sai in taho. Zuwa wani lokaci inda hali sai in taho. Sai na ce mashi to. Ranar sai aka ɗauke ni, ba na manta akwai wani ɗan uwanmu ana ce mai Umar, shi ya kawo ni garin nan. Da na zo na sauka a Galadima Bridge, ya turo wani ya ɗauko ni muka zo gareji. To daga nan ma dai filin ma dai aka zo aka siyar. Shi ne sanadiyya ta kuma zuwa na Katampe.
To masha Allah, lalle to wannan sai da filayen nan bai yi wa ku daɗi
Bai mana rana ba.
Tunda a Kano ba abin da ya faru kenan.
Nan ma ɗin kuma still da ya zo abin da ya faru kuma sai aka rabu, sai kuma na zo nan gurin. To ka ji dalili.
To wannan makanikanci, a cikin shimfiɗar da muka yi ɗazu gabanin fara wannan shiri, mun yi magana cewa ita wannan harka ta kanikanci sana'a ce gamammiya wacce kusan kowa ta shafe shi.
Gaskiya ne.
Yaya wannan harkar makanikanci din zaka iya kwatanta wahalhalun koyansa da bayan koyan da kuma irin kalubalen da ke cikin aikin, wanda za a yi aiki cikin rana, cikin ruwa, kowane irin yanayi makaniki yana nan dai a bakin aiki, kuma ga harka ce kamar ta ƙarfi da sauransu.
Gaskiya ne.
Ya zaka kwatanta wa masu
To ka gani, kamar farko ma abin da zan iya ce maka, ni farko da shi wannan ka gani wa yake a guri nawa da ya ɗauke ni, yanayin wahalan ma da nake sha gurin shi, ni farko ma tunani na ma iyaye na ma ba so na suke ba. First ma zan fara gaya maka.
Saboda sun
Na zo na sha wahala.
Wahala.
Na farko za mu gashi dai dan uwana ne, idan muka dawo gida da daddare haka, in muka ci abinci da daddare, to fa ba za ka ƙara cin wani abinci wai dan cikin horon aiki ne, wai ba za ka ƙara cin abinci ba, Sai kuma ka ƙara dawowa gida, saboda ko breakfast ba a yi a gida.
Sai kuma gobe? To, na gane.
So amma akwai irin kwastomomi da za su zo gareji, za a ce wannan yaron gareji, yaro ƙarami haka, mai naira 50, mai naira 20, wani ya ce siniyan ka ya ce je ka dan siyo min abinci. To za ka dan zauna kai tagumi gaban shi, saboda kai ta roƙon Allah ya rage.
Ya rage, to ɗin lasa Subhanallah.
Saboda ka san ma ya rage saboda yunwa. To ire-iren irin wannan kaga na farko kenan. Na biyu kuma, wani lokaci za mu kwana gida, wani lokaci za a ce ana ɗan yi mana sace-sace a gareji, za a ce to a zaɓi yaran da za su kwana gareji. Kaga kamar yanzu zan baka misali, kamar lokacin da nake koyan aiki a Maiduguri, da na je Maiduguri ina koyan aiki, da yake ba wani abu za mu iya ba, ko jack din ma ba wani lokaci ba kowane mota za mu bai wuce ce ne maka siyo abinci, je ka ɗebo ruwan lagireto, duk ba zai wuce haka ba.
Za ka iya ɗagawa, Wannan mai
A je a sa ka a ce ɗauko sanfefa a baka burefa kai ta goge ko kai ta goge buredis, duk ba zai wuce haka ba. To ba mu saba wannan ba.
Wanda sakamakon a gidan da muke aikin gata muke, yau in mun je ma gobe za mu je.
Eh, haka
To can ko gidan mai gidanka za ka kwana, kana tare da shi a gida, da kuma shi za ka fito. Kaga kullum kana gareji, in ba ranar da zaka je wani uzurin shi ba ko makamancin haka, ka gane, kullum kuna tare da shi, kuma babu maganan Asabar da Lahadi, babu, kullum kana gareji. To ka gani, ga ruwa, wani lokaci za ka zo ruwa kana gida, yana kan dama gida ana cikin ruwa, za a ce maka kira mun Ali. Yaron shi zai kira, za a ce ɗauki wankin nan je ka wanke.
To ba ma ai harkan ma.
Amma bar gareji kuma je ka wanke uniform. Wannan da cikin wurin kuma aiki ne ba. Je ka ɗauki uniform ka wanke. Haka za ka je ka wanke da safe, bai tashi a bacci ba, ka wanke mai mota, duk cikin horo ne. Ka je tukunna ka zo gareji, a sharan gareji.
To duk kafin ya zo.
Eh, za ka zo ka ga siniyoyinka suna inuwa, abin da uzurin da ya tashi a rana za a ce maka tashi ka je ka yi kaza ko kuma yi mana kaza, da yana cikin wai horon aiki ne. Saboda wai ka san muhimmancin da ake koya maka. In aka koya ma da gata, ai ba za ka ɗauke da muhimmanci ba.
Haka ne.
So tun irin wannan abin muna dan fuskantar matsala, sai mu tunanin kamar irin ai da ka mai koya mana har iyayenmu da suka ba da mu, ai ba kawai ba sa ƙaunar mu ne.
Ba ƙaunar ku suke, eh.
Saboda ni irin wannan wahalar ta sha ma in gudo daga Maiduguri.
To
Na sha gudowa daga Maiduguri a mai da ni, in gudo a mai da ni. Wani lokaci ma in na tashi guduwan ma ba kuɗi, zan je in samu ɗan tirela in ce da Allah ya taimaka mu.
To ya rage.
Lafiya, zan ce a ni wallahi malamin mu ne ma rasu, saboda in ƙara uzurin da zai da ni gida.
Yadda dai uzurin da ya Ɗauke ka, eh.
Babana ba zai kasa gwiwa kuma zai ƙara mai da ni.
To subhanallah.
Ka duba dai tazaran Maiduguri Da Kano.
da Kano. Wayyo.
Za kuma fa ƙara mai da ni.
Eh, ka kuma ka fasa.
Ban fasa koma ba.
Eh.
Ni kuma ina tunanin wannan wahala ce. So ba na manta akwai lokacin da na taɓa zuwa na gudo daga Maiduguri na zo Kano. Babana da asuba zai ɗauke ni, da ni da shi za mu tafi tasha. To wasiya dai da zan ce maka mahaifiyata ta bar mun ba wani magana ba ne, wanda daga lokacin gaskiya ban ƙara guduwa. Na ce to in ma mutuwar zan gwara ma in mutu a can, saboda dawowa na gida yakan iya ɗaga mata hankali.
Allah sarki. Allah sarki.
Ba wani wasiya ba ne ba da zan tafi na shiga mota zan kai ni tasha, da ni da mahaifina za mu je juya da nai, ka san soyayya na tsakanin ɗa da uwa. Ko ita a lokacin a zuciyarta ba za ta so in koma ba.
Allah sarki.
Saboda
amma ta san muhimmanci da kawai.
Yawwa, Muhimmancin abin yana da kyau, amma ko guduwan da nake ina dawowa, tunanin ta ai wani abu ne mai wahala nake sha.
Allah Ya sosai kuwa.
Ka san tsakanin ɗa da uwa. So juyan da zan yi dai na ganta cikin yanayin kuka da damuwa, to sai na sa a zuciya na ni gaskiya to Zan cije, ko da dai can din dai zamana din kenan, ko da ba zan da in ganta ba, to ni fa ba zan ƙara da gida.
Za ka cije. To dan kar ka riƙa daga mata hankali.
Saboda dawowa na din yakan iya daga mata hankali, wanda ban san wani irin hankali can baya ta samu ba, wanda ni na gani da idona.
Na gane.
Na ce to ba zan ƙara dawowa ba. To ina tunanin tun da na dawo na tafiya ta Maiduguri, ina tunanin ban ƙara dawowa ba sai gabanin kashe Muhammad Yusuf ma a Maiduguri.
Wajen 2010 haka ko?
Faɗan Boko Haram. Yawa. Na dawo Kano, lokacin ma rikicin ya yi yawa da sauransu. Kawai na ce musu, da yake dan uwana ne, na ce musu to ni gaskiya zan dawo gida, duba da yanayin irin wahalar da muka sha lokacin da sauransu. Kusan zan iya ce ma a lokacin an samu kimanin sati ɗaya ana abu ɗaya a lokacin ana gida. In ba ma wani dan guziri gare ka, tunda abu ne ba za a sanar gobe za a yi ruwa ba. Masifa ce kawai, Allah dai ya kiyaye, kawai tashi za ta yi lokaci ɗaya.
Lalle kuwa.
To irin wahalhalu da me da aka sha, kuma duba da yanayi da muka gama lokacin mun koya, muna neman freedom inda hali ma ai mana.
Allah
So lokacin sai ya ce to mu yi haƙuri mu fara fita gareji, sai a san menene abin yi. So da aka dan fara fita gareji, aka abin da ya kamata dai duk aka min, sai na taho. Dan ko a yanzu in wani uzurin shi ya tashi na aiki, yakan kira na anan. Idan wani kayan gyara ya tashi, yakan iya sa mai in nema mai anan ko a Kano, tunda na fi shi sanin mutane a Kano, abokaina na aiki, tunda na zauna ina yi, zai sani in yi mishi, ko anan zan sa a tura mishi. To kaji yanayin mu'amalar aikin nan.
To yanzu da ka koyi aikin ka zama mai gidan kanka, kana alfahari da irin horon da ka sha a baya, yanzu da yake ka ɗauki aikin da muhimmanci?
Ai yanzu ne na san an yi min gata.
Eh na.
Na farko kenan, saboda gatan da zan ce an yi min na farko, Zan iya shiga cikin sa'anni na, abokaina waɗanda na tafi na bar su cikin suna tare da iyayensu, ni na je na koyan, wanda wani zai iya ganin riga jikinka ya ce yana so, kai ba kyashi bane ka bashi, kana gani ai goban ka fita za ka samu. Yawwa. Kuma bacin haka abokanka kana zaune, wani za a ce ba lafiya, abokinka ka kira shi, ya jiki, ya waye, lafiya lau, to ga wannan da Allah a yi haƙuri da sauran.
Kana alfahari.
Yawwa, to kaga za ka yi alfahari da wannan. Na biyu, duba da yanayin iyayenmu yanzu sun bar aiki, kusan za mu iya cewa a wannan sana'ar da muke gani da kamar zaluntar mu aka yi. So yanzu kusan da mu da iyayenmu da kannanmu, kusan da wannan aikin muke alfahari muke ci. Tunda yanzu in lalurar gida ta tashi, mahaifi zai kira ka ya ce to ga halin da aka tsinci gida fa, a'a baba ka ba lafiya, a kanwa ka ba lafiya, to zaka ce a kai ta asibiti mana a ji me yake faruwa. So abin da zai an yi, an ce ana neman 2,000, a 3,000, to ya za in tura muku? Kai damuwanka a samu lafiyar, saboda yanzu kana alfahari da aikin, Allah ya rufa ma asiri, kai ma bari kai musu. To kaga wannan abin alfahari ne. Kaga na farko kenan. Na biyu kuma, ba abin da za mu ƙara gode wa Allah cikin sana'an nan, kaga a cikin sana'an nan ne aure.
To gaskiya ne.
Kaji na farko, ɗaukaka na farko. Na biyu, a cikin sana'an nan nake sa rai insha Allahu da rai da lafiya, bayan babbar sallah zan koma gidana.
To gidanka na kanka da ka gina to.
Kaga a cikin alfahari wannan sana'a zan yi alfahari. Yau bacin auren da na yi, ina da yara biyu. Bacin yara biyu, yanzu maganar da nake gaya maka ma dai ina cikin ƙara aure ma kuma cikin sana'ar.
To akwai ta biyu tana zuwa?
Tana zuwa.
ko ta Riga an yi tana tafi, tana tafi, wataƙila cikin sabon gidan kenan.
Tana zuwa, Insha Allah. To ka gani duk wannan cikin alfaharin sana'a ce. To kaga ba abin da zamu ce wa Allah sai godiya cikin wannan sana'a. Bacin mu haka kurin ma wani lokaci iyayenmu sukan iya kiran mu, ba tambayar mu za su yi ba, cikin sana'an nan ne da suke tunanin wani alherin da muka yi musu, haka kurin sai a kira ka, ya aiki, lafiya, ya kake, lafiya lau, to Allah ya maka albarka.
Allah sarki.
Allah ya maka albarka. Kai ka manta ma abin da kai ma aka samu albarka, amma dalilin sana'ar ce fa. Tunda da ba sana'ar, me za ka yi? Daman dai tsakanin iyaye akwai sa albarka. So amma kai mata wani abu na jin daɗi a zuciyarta, sai ta ce maka kai Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka. Ita kila maybe cewa ta dan turan kati ma in kira kawunka.
Allah sarki.
To dan katin nan da ta kira shi suka gaisa, sai ta ji daɗi a ranta, yau ɗanta da haifa a cikinta take alfahari da shi ya yi mata wani alheri makamancin haka.
ya zama
Sai ga wani abin Allah zai tunatar da ita, sai ta ji kawai, Zainab, yi mu yau yayin ki flash. Kana kira sai ka ji, ya kake, lafiya, ya sana'ar, lafiya lau, to Allah ya raba ku da masifar duniya. Ai wai ka zo ka ji ana cewa to Allah ya muku albarka, Allah ya kare ku daga sharrin makiya, Allah ya kare ku daga sharrin ƙarfi. Duk ba zai wuce akan wannan ɗarin ba ne. Ita dai ɗarin nan ta jawo. Me yasa ka samu ɗarin? Sana'ar. To kaga sana'a ko za ka yi alfahari da ita.
Gaskiya ne.
Saboda mu yanzu ba mu da wani abin da ya wuce wannan sana'ar mu yanzu a gurin, tunda yanzu duk wanda zai zamanto ko ba a irin midiya ba ko a haka, mu ji wani zai zagi su kundure ba da fula a inda ƙarfin mai kare.
A wajen kare.
Sai inda ƙarfi na kare yanzu.
To amma a ɗaya fuskar zaka ga sau da yawa, ko in ce kana nadamar koyan wannan sana'a madadin wata sana'a da bayan ka shigo wataƙila Abuja kaga can an fi samu a wacce sana'a da ita ka koya ba wannan ba, kana wannan?
Eh to akwai nadamar da nake yi, nadama kuma abu ɗaya ne a cikin sana'an nan, ba kuma komai bace ba, kamar yadda na ta baka labari da ina makaranta a Kano, shi wannan dan uwan nan na ba na mantawa da zai ɗauke ni, babana ya sai min littattafai, ya sai min biro, duk wani abu da ya shafi karatu, ya sai min uniform. To da yake dai shi wannan wanda na je gurinsa mutum ne wanda bai yin ba balle ya damu da abin.
To na gani.
Kuma da alkawarin zai sa ni makaranta muka. To wannan abin duk lokacin da na zauna ina zuba da na sani akai.
To da ka yi zurfin karatu.
Yawwa, ko da ban yi wani zurfin karatu na a zo a gani ba, duk inda aka ce ka dan hada wani kana da takardarka na secondary school da sauƙi. Saboda kamar yadda muke magana alfahari, yau akwai waɗanda mutanen da mun haɗu da su a Abuja wanda ko a mafarki ban yi tunanin na mafarkin ganin sa ba ma a rayuwa, waɗanda Allah ya ɗaukaka su saman mu.
sai ga su
So yau kuma har shi zai iya karɓar lambar ka ya ajiye a waya, ya kira ka ya ce to ba na ƙasar, Amma akwai motar matata ta je siyan abu kaza, da Allah ka yi haƙuri ka yi min kaza.
Eh.
Wanda ganin shi ma yakan iya zuwa so 100 ma baka gan shi a ofis ba.
Lalle, in ba ta dalilin sana'a.
In ba ta To kaga dalilin sana'a, ka je har shi ya ma karɓi lambar kai na kiran ka.
Gaskiya ne.
Wanda idan ka samu wani kana ce mishi ta ai muna waya da wani, zai ce kai. Wani idan ya yadda a lokacin ya tafi zai ce kai ka manta da wannan makaryacin. Farko makaryaci zai ɗauke ka. Sakamakon menene? Tunanin shi ba za ka iya haɗuwa da irin wannan mutanen ba. To amma cikin ikon Allah, Allah ya haɗa ka da shi.
Na ji.
Yanzu kaga kamar misali da nake baka da karatu, akwai wani mutum da muka taɓa nake mishi aiki. Haɗa na aka yi da shi, wani navy ne, wani one star.
Eh, soja na ruwa kenan.
soja na ruwa. Da aka haɗa ni da shi, ranar da aka haɗa ni da shi, da na je muka gaisa da shi, sai ya ɗauki mukullin motar shi ba ni. Wanda ya haɗa ni da shi ban san bayanin da ya mai ba. Kawai ya ce min ga damuwarsa, ga damuwarsa. Sai na ce mishi to mu bar motar zuwa gobe. Ya ce in tafi da ita. Na tafi da ita gida, na je ne duk abin da zan yi, na gani abin da yake bukatan an samu. Na gama, sai na kira shi, na ce mishi na gama aiki, mota a hannuna ta kwana. Kuma shine farkon ɗaukan dukiyarsa ya bani, kuma ni farkon ganin sa.
Eh, haka ne.
Ya ce min yayi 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 yayi, ba dai matsala yayi. Har yake tsokana na ce idan fa ya zo bai ba fa zai sa a kulle ni. Sai na ce baka da damuwa. Nake ce mai to mu haɗa a gida, tun da can ɗin akwai mutane za su da kyan, ina ga za mu haɗa a gida. Sai ya ce a mun zo ofis. Ya zo muka gwada mota, wuta ne na check inji da sauransu a dashboard, duk dai cikin ikon Allah kuma yayi yadda ya kai so. Ya tambayi nawa haƙƙina, ya biya ni. To ƙarshe dai mutumin nan ma dai kusan zan ce maka kaga babban mutum ne, zan iya ce ma ni na guje shi. Me gudun da na mishi?
Me yasa? Yawa, eh.
Yawa da nake yi mishi gyara, akwai lokacin da yanzu kamar irin ran Juma'a, zunzurutun yaddan da ya yi da ni, bai yadda kowa ya kai shi Kaduna ba sai ni. Iyalinsa na Kaduna. Ni zan ɗauke shi in kai shi Kaduna. Zan dawo da Kaduna, zai ce min in tafi da motar shi. Ka fahimta? Sai na gani farko yanayi tunani ai kamar irin gata yake min zuwa Kaduna ne. Ka gane, ai ina tare da babban mutum haka ya ja ni, ai gata ne. Ina zaune a gidan shi, sai rana ɗaya na nazari, na ce to yanzu na tafi Kaduna, baya kuma na batta da ƙura, akwai kwastomomi na kira.
Lalle kuwa.
Kuma ba zan bar Kaduna ba sai ran Litinin.
Sai ran Litinin, sai kun kwan uku kenan ko ko?
Yawwa, uku. To kaga kuma idan ka zauna kai kimanta kai lissafi, kamar gari irin na Abuja, a weekend zaka samu mutum.
Eh, sosai.
In ba mutumin da yake da ɗan motoci a gidan shi ba.
Sosai sosai.
Irin lokaci Asabar da Lahadi, lokacin da suke da daman da za su ce zo ka ɗauka kai mun.
Kai kuma baka nan.
Kai kuma baka nan. Kaga yau baka nan, gobe baka nan, jibi baka nan, kaga gata me zai ɗauka?
Eh, shi kenan kuma zai ma nemi wani.
Baka san mahimmancin aikinka ba. Wani zai nema.
Kwarai kuwa.
Ko da zai je da wasi wasi, zai iya kiran abokin shi, ina da ɗan matsalan mota na Allah, kuma makaniki na ɗan yi tafiya, to da Allah wa kake da shi? A akwai wani a nan gudu, zo mu je gurin shi. Idan ya je ya taba mishi motan shi ya ji daɗi.
Kaga shi kenan.
Kaga sai ma ka kira shi, kila ma idan ka kira shi zai bai ma ɗaga ma waya ba. Idan ma da mutunci mai ƙarfi tsakanin ku, idan ka kira zai ce bari zan kira ka ina meeting. Kila lokacin yake zuba jikin ya bargo ya kwanta ya bacci.
Gaskiya ne.
Shine meeting din shi. Saboda
To amma shi wannan baka yi ƙoƙarin fahimtar da shi cewa zaman ka Abuja din yana da muhimmanci?
Eh, abin da ya zo ya shiga tsakanina da shi har ma na bai shi. Lokacin ya kira ni ya ce mun za mu je Kaduna, sai na ce mashi akan cewar akwai ɗan aikin da yake hannuna wanda ba zan iya tafiya in bar shi ba, saboda inji ne, ba aikin yara ba ne. In abin da ya shafi kafa ne, irin dan burefa ne da sauransu, ka san akwai yaran da experience ɗin shi zai saka ce mai yayi. So irin wani abu na inji wani abu ne na daban wanda ba za ka iya barin yaro ka ce mashi yayi ba, sai kai ɗin dai da kanka, tun da yau da gobe ka saba. Sai na gaya mishi. To duba da yanayin da na gaya mishi, yanayin yadda ya fassara magana ta, ko kuma tun da ba a gaban shi nake ban san wani yanayi na ya tsinci kanshi ba.
Na gane, yes.
Sai na ji yanayin irin rashin jin daɗi a tattare da shi. So daga baya da daddare sai na kira shi, na san dole zai tafi, sai na irin kiran shi ya hanya, sai ya ce min lafiya lau. Sai muka gaisa da shi, sai ya ce min idan ya dawo yana so mu haɗu da shi. Sai na ce to ba damuwa, Allah da mana da kai lafiya. Yana dawowa ko ya kira ni, na je ofis ka gaisa da shi. Sai yake tambaya na akan cewar in nemo mishi direba ko kuma ya za a yi ni in ringa tuƙa shi.
Ka gani, in ka fassara maganar, na fara fita daga saurin makaniki, yana faida da ni aikin tuƙi.
Haka ne. Tuki, haka ne.
Sai na ce mishi, to gaskiya samun direba yanzu, idan na ce maka zan baka, ranka ya daɗe, direba, rayuwa duba da yanayin amana ta yi karanci, sai a iya samun wani yawwa, tunda ba wai samu mun yaron aiki bane kai aikin ka yayi yawa, wannan kaga ba layin aiki na bane.
Baka san wa za ka Haka Ne, gaskiya
Sai ka iya cewa ga direba, a zo a samu matsala, wa za a fara nema?
Gaskiya ne.
Kai da ka kawo, kai ne garantan shi, kai za a fara.
Lalle. To Malam Aliyu, bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci ko rabin lokaci, idan muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya. To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna ganin yadda wannan tattaunawa da wato matashin makanike ko bakanike da ke nan Abuja, wato Aliyu, inda yake mana wato ƙarin haske akan yadda ya koyi wannan sana'a da kuma yadda yake gudanar da ita a nan babban birnin tarayya Abuja. To yanzu lokaci ne da za mu dan tafi mu numfasa a hutun rabin lokaci, amma kada ku je ko ina, idan muka dawo za mu dora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci, wanda kafin mu tafi hutun, idan ba ku mance ba dai, muna tattaunawa ne da matashi kuma makanike da ke aikin makanikanci a nan babban birnin tarayya Abuja, wato Malam Aliyu Muhammad, inda muke tattaunawa akan wato ƙalubale da kuma irin gwagwarmaya da ke cikin aikin kanikanci. Malam Aliyu, barkamu da dawa.
To barka ne.
To ɗazu ka koro bayanai sai lokaci ya mana halinsa. To amma yanzu a gurguje mu ɗan duba waɗansu ɓangarori na shi ita wannan sana'a ta makanikanci, wanda akwai kuka da kwastomomi da yawa suke yi a sau da dama, za su ba makaniki mota sai a samu cin amana ko wajen ƙara, a ce ana ƙarin kuɗi akan kuɗin aiki. Asalin ga yadda kuɗin kayan aiki yake, sai bakanike ya ƙara kuɗi, ko kuma watakila ga gyaran da bai taka kara ya karya ba sai a caje ka dubban kuɗi. A ya ka kalli irin wannan matsala? Kana samun irin wannan korafi musamman daga kwastomominka?
Akwai korafi, saboda kaga duba da gareji ba kai kaɗai bane. Kuma koma ni din ma zan iya ce maka akan iya samun wannan korafin. So matsalar da take faruwa tsakanin mai dukiya da wakilin mai dukiya kamar makaniki, kamar misalin ɗauko maka wani misali na farko. Yau mai mota ne sai ya zo motarsa ta ci inji. Sai ka ce mishi, ka kira inyamuri, ka ce mai inji nawa ne? Sai ya ce maka inji ₦10,000 ne. Sai ka kira mai mota, ya ka ce mishi injin nan 10,000 ne. Sai ya ce to ba damuwa, a siyo inji. Sai ka ce akwai mai motan da zai ɗauko daga inda aka sai inji zuwa gareji?
Shi ma kaza.
Za a ce misali mu batta 1,000. Kaga ya zama 11,000 kenan. Aka ɗauko inji ba kyashi, daga mai kawowa har shi inyamuri da ya siya kaya, ka fahimci magana? Ba kyashi, ya ɗauki wannan kuɗin ya bayar. An tada mota, mota ya sai inyamuri sai ya rubuta maka warranty a jikin receipt, ya ce maka sati ɗaya. Idan sati ɗayan nan yayi, inji mota bai maka zafi ba, baya short ɗin bakin mai da sauransu, in sati ɗayan yayi, To ciniki fa ya faɗa.
To ciniki ya faɗa.
Ka fahimci magana? Na farko kenan. Sai ka saka mai motar nan inji, sai ya cire wannan 11,000 nan ya baka. Da ka tashi ka haɗa mishi mota, sai ka ce mai mota yi, sai ya ce ajiye mun car wash, mai bi na tashi daga ofis zan zo na ɗauka.
Zai biya in ɗauka.
Sai ya zo a car wash, ya zo aka biya car wash 500. To nawa ne kuɗinka? Sai ka ce mishi to ba ni 3,000 a wannan aikin. Idan ka samu mai kalami mai daɗi, sai ya ce ba zai wayar ba. Farko ma abin da wani zai fara maka, aikin mai kai na 3,000.
Oh, to.
Amma ba in ya muri ba zai iya samun inji ba, sai dai ya siyar mai da inji.
Naji.
Ka fahimci magana na? Na farko. Na biyu kuma, wannan 3,000 da ya ce menene 3,000, shi da kanshi in ka bar shi da 3,000 ba zai iya haɗa ba.
A ba zai iya ba mana kai kuwa.
Eh, ka fahimci magana?
Eh, ƙwarai kuwa.
Yawwa, yanzu kuma da ofis ɗin shi ka je ka wulaƙanta mai biyo, sai ya ji zafin ta. Ka fahimci magana? A wannan 3,000 da ka caje shi, farko idan wani ne ma ya haɗa shi da kai, zai iya kiran shi ya ce, "Kai, wannan makanikin da ka haɗa ni da shi, wallahi tallahi tsadarsa ta yi yawa."
Ya cika buri.
Ya cika buri da yawa, amma ya manta ya cire wannan maƙudan kuɗin fa ya bawa Inyamuri, an ba shi ƙarfe. Kai da ka haɗa motar ta yi rai, ta zama abin da za ta amfane shi, Kai ake kyashin a ɗauki abin da za a baka.
kai kuma ana kyashin.
Na farko, gurin da kake kuna da ƙungiya waɗanda duk injin da ka cire akwai abin da ake ajiye gareji tas.
Haka ne.
Na biyu, kana da yara a ƙasarka waɗanda idan ka tashi za ka ɗan ba su na abinci.
Haka ne. Sai ka sallame su.
Ka fahimci magana? Tukunna kai ma kana ƙoƙarin wai bari ka tsina na wani abu ka riƙe kanka a ciki. Duk a cikin wannan lissafin fa.
Eh, na gane.
Ka fahimta? A nan wani ba zai ƙara zuwa gurinka ba. Ka ji matsala na farko? Na biyu, wani a lokacin ya ɗauki kuɗin ma maybe cash ya kawo maka, zai ce maka bari in ma transfer. Zai iya ce maka babu network. Ka daina ganin sa kenan.
Bayan ka gama aikin.
Ka gama aiki, ka yi komai, kai ka sai da ranka, ka gama mishi aiki. Wallahi kuɗi na a banki yanzu haka ina da ɗan matsala, ai transfer na ba zan ƙara yin wani transfer ba, amma idan na je gida zan maka. Wani fa ba za ka ƙara ganin shi ba.
Sai wata matsalar.
Sai wata matsalar ma fa ba ita za ta kashi ba, sai mai biya je ya buga ya gaji, sai yake tunanin ai babu wanda zai iya mai sai kai. To kiran da zai maka, don Allah ka yi haƙuri, na ɗan samu matsalar rashin lafiya, a mahaifiyata ba ta da lafiya, ban samu na do ba, to wallahi ga ɗan matsalar da take damuna, amma fa na tura ma saƙonka, saboda yana so ya maka wani. Ka fahimta? Tukunna sai ya zo ya neme ka, amma fa ba duka ba ne aka tara ka.
Eh, na gane. To wannan halayyar ce ta sa ake ƙara kuɗin kaya ko ta sa ake tsadar caji ɗin ko me?
Wannan hali shi ya saka wani makanikin yake ɗan ƙara kuɗin expenses ɗin shi na aiki. Ka fahimta? Saboda yanzu akwai makan yanzu kamar ni duk duniya in kana son ka takuran ka ce in je kasuwa.
To baka san.
A'a, ni gaskiya har ga Allah ba na son zuwa kasuwa.
Sai dai ka kwatanta wa
Zan iya baka lambar Inyamuri in ce maka ka je ko kuma mu je da kai. Menene sauƙin? Ni in yanzu in tashi daga nan in fita gareji, in hau motar zuba, daga zuba in hau mashin da zai shigar da ni kasuwa. Tunani nake ai wani dan juyan bakin mai zai wuce na gareji.
Kana yi wannan hasara.
To ni a guri na kenan.
Kuma kila ba biyan ka kuɗin wannan zirga-zirgar.
Ba zai biya ka ba, saboda mun yi haka da wani ya zo ya kawo min motar shi, misali motarsa ta kai wajen sati ɗaya a gurina, power steering ne yake damunsa. Ni abin da na tambayi power steering ma 30,000 aka ce. Da muka je aka ce 35,000 las a gaban shi. Ya cire ya biya, aka siyi man power steering aka sa ya biya. Muka zo gareji, ce mun yayi an jima.
Kuɗin aikin?
Ba maganan kuɗin aiki.
Oh, to.
Sai an jima. Ka fahimci maganan? Na farko kenan. Na biyu, mutum zai zo ya ajiye maka mota a gareji gyara. Misali mota ne ta ci inji, sai aka zo aka ajiye maka a gareji sati ɗaya, sati biyu, sai ya zo ya samu kuɗin inji, sai ya saka inji a mota. Maybe tun da kaga kai ba kwanan gareji kake ba.
Haka ne.
Sai wani maybe garin fita da daddare da mota ko wani makamancin haka ya dan gogon mai bamba. Wannan gogon mai bamban da ya yi, kai baka ce mai ya biya kuɗin fili ba.
Na parking.
Na parking. Baka ce mishi komai ba, kai harsashenka kuɗin aikinka. To a wannan kuɗin aikin da ka caza, sai ya cire kuɗin wannan goge bamba. A kuɗin da ka caza.
To saboda an masa Shi ba alkhairin da
Saboda an mai barna. Amma yanzu Yawwa, amma yanzu da zaka iya ce mishi wannan zaman da motar ta yi, misali kimanta sati ɗaya, ka ce tana zaman 500 500 Kullum.
kullum.
Idan ka buga lissafi nawa zai baka, za ta iya gyara bamba, kuɗin aikin ka kuma na nan.
Amma ba za a yi la'akari.
Ba za a yi la'akari da kana iya gaya mishi wannan, zai ce maka akan cewa filin babanka ne ma, ba filin gwamnati ba ne. To in gwamnati ta share filin, ya zo ya ajiye motarsa.
Ko yadda ya zo bai same ta ba, an sace ko wani abu, kaga yanzu ya gane alfanun.
To ka gani, ka ga ya gane wannan alfanun wannan abu. Na biyu kuma, kamar sana'ar mu da kake faɗa, akwai na banza tabbas.
Yanzu baka misali kamar irin matsalar da ake fuskanta da irin wani abu da ake cirewa a salansa, ana ce mai Indomi na salansa.
Haka.
Wanda ya yawa, ya zamanto matsala, ya zama ruwan dare.
Ina ji ana yawan Lalle kuwa.
Waɗanda mutane ba su gane ba. Na farko, idan ka kawai mai gyaran mai bofin na mota yana cire Indomi, electrician yana cire Indomi, makaniki yana cire Indomi, hatta kawash yana cire Indomi yanzu, saboda sanin daraja abu. So amma idan daro ta kare kan makaniki da shi ka kawo a ƙarshen aiki, Ta koma kan shi.
komai laifin kansa.
Duk rantsuwar duniyar da zai fa ba za a yadda ba, ta fa kare kan shi. Duk wannan zirga-zirgar bai la'akari ba, sai wannan dai da yake jarrabawa akan ka za ta kare.
To ita wannan Indomi din me ake tsada ce da ita ne ko?
Indomi wani abu ne wanda Inyamurai suke siya, tana da daraja.
Oh, Eh, tana rage shan mai.
A salansa take. Tana rage shan mai na mota, kuma ita da kanta Indomin ma akwai matsayin da take taka wanda take expire ma har ta kai da kashe maka inji. Saboda duk lokacin da aka ce lokacin ta ya kai, ta kan toshe salansa. Idan ta toshe salansa, an baka yi la'akari ba ma, sai ya fasa ma inji. Ka fahimta? Amma idan lokacin bai kai ba, saboda duba da yanayin yana da kyau lokacin, akan iya cirewa sai a siyar. To wannan shi yake jawo matsala da dama saboda darajar abin. Ka fahimta? Sai a siyar. So sai ya zamanto wannan matsalar, sai ya zamanto an tarawa makaniki.
Ko ma waye cire?
Ko ma waye ya cire, ai tun da motar ta zo gurin ka, kai ne. Ka fahimci wannan abun? Akwai wani mutum da na taɓa zuwa gidan shi, yana nan Satarako. Na je an haɗa ni da shi, ina mai aiki ne. So ranar Allah ya haɗa ni da shi, zan ɗauki motar shi in yi mishi gyara. Da muka fito muka gaisa da shi, sai yake yi min maganan makanikai suna cire Indomi na mota, da Allah a kulan mushi da Indomi. Sai da ya gama bayanin shi, sai na ce mishi za a kula da shi, amma dama akwai motar da zan je in ɗauko, ya bar yaro na a gurin ta ki tashi, in na zagayo sai in zo in ɗauki wannan tafi. Har rana irin ta bai ganni ba.
Oh, saboda ya ma gargaɗi.
Eh, saboda gargaɗin da ya mun, kila ma a lokacin da yake lissafin ma maybe ma Babu ita.
babu ma.
Saboda duk yanzu misali yau mutum ne kama gyara,
Oh, wannan togaciyar takan kashe ma jiki wajen
za ta kashe ma jiki. Saboda na farko ba kwamfuta gare ka ba wanda zaka duba ka ce mishi babu. Ka ji matsala farko ko?
Ba a iya gane cewa.
A hakan ba za ka iya ganewa ba. Kamar yanzu ana siyar da mota ai, wani motan tun daga Kwatana ake cire shi.
Eh, na
Mutum ya siyi mota, ka a kawo maka a ce maybe brakes ne bai da kyau na mota, ta wuni a gurinka, ko kuma makamancin wani abu ta wuni, za a ce a gurinka aka cire, saboda shi bai sa a kwamfuta ya duba ba.
Sai a ce
Makamancin irin wannan, ka gane, tun da ta zo gurinka kuma ai kai ne ubanta wanda zaka cire abu, to ai kai ka cire. To kaga za ka samu matsala. To kaga duk mutumin da zai fara maka irin wannan hirar da a lokacin baka da abin da zaka nuna mishi, to duk abin da zaka samu ka yi haƙuri ka danna zuciyarka ka bar mai dukiyarsa. Kila ma ya buga a wani guri ya dawo bai yi bane aka ce ya tunaninka ya ce ka zo, saboda rayuwa da ta koma yanzu wani sai ya sha wahala ma zai zo gurinka. Saboda akwai wani yadda ka san mai mota yadda ka san karuwa haka yake, wanda ba zai taɓa tsaya guri ɗaya ba.
Oh, to.
Yau yana can, gobe yana can, jibi yana can. To kila gatan kai ba ne ma.
Wani ma saboda kaucewa kuɗin biya ɗin nan da kake faɗa,
Yawwa, zai ta kakkaucewa ya je gurin can. Kaga in kai ba da wannan misalin, sai ya zama to ya je gurin da shi inda ya je, misali ana sai da fulab 1000, shi zai ce mai fulab 1500, sai ya siyo. Kaga ya samu ƙarin 500 akan kuɗin fulab ɗin nan. Sai aka ce ma nawa ne kuɗin aikin ka, zai ce ba da abin da ya samu. To a wannan lokacin ko 300 ya bashi, ai yana da 500, ta zama 800. Ka gani shi ya samu kuɗin aiki, amma kuma can ɗin an ƙara mishi kuɗin gyara, kuɗin kaya.
Wato da
Ka fahimci magana?
Na gane.
Kai da zaka tsaya ka ce mishi tsakani da Allah ne bi ga lambar Inyamuri, ko kuma a zo mu je mu sika, shi ya transfer da kansa, shi ya sa hannu a receipt ɗin shi da kansa. Sai ka zo ka ce mishi kuɗin gyaran ka kaza, a wannan kuɗin gyaran sai ku samu matsala. Saboda irin wannan abun kamar Indomi ya same ni. Akwai wani soja da nake mishi aiki, yana nan a Bata Barin.
To kana hulɗa da sojoji?
A ni fa ina da hulɗa da su. Da na je sai muka je sai muka sai Indomi. Allah ya taimake ni, yaron da ya zo yake complain din shan man motansa, sai na ce mu je da shi. Muka je da shi gaban Iyamuri a Afo, muka je muka sai Indomi da shi. Muka zo gareji, na ba fanabita ya ɗaura.
Tsohon pot ɗin indomin na sa mishi abu, ya sallame shi, ya tafi. So ashe tun lokacin da aka siyi mota an taɓa cire indomin. Motan ya zo da indomi guda biyu ne. Akwai na gaba na jikin inji, akwai na tsakiya. Na tsakiyan da aka siya, sun je sun saka irin wannan wayar taya, sai suka toshe shi. So akwai lokacin da idan wuta na zafin salansa ya kai, yana kakkaryewa, ya marmashe, sai ya toshe salansa shi ma. Ka fahimci magana? Sai ya zo ya kama mana matsala da shi. Na farko ya toshe, na zo ne gyaran inji, inji yayi, ya tafi. Na biyu, akwai wani abu muna ce mai oil pump na bakin mai, sai ya ki daga bakin mai still, sai na zo na canja, sai ya tafi. Sai motan ya zo ya buga.
Subhanallah.
So ba gyaran me ya saka muka samu matsala ba. A lokacin bai zo guri na ba.
Sai da Oh, to.
Sai ya kai wani guri. Da aka kai wani guri, aka sai inji, aka sa, mota ta ki.
Taki.
Ta ƙi yadda ake so, ba za ta ja ba, saboda iskar salansan ba ta fita. Ka fahimta?
Eh.
Aka yi bincike, aka sa a kwamfuta, aka gane akwai matsala a pot ɗin tsakiya na salansa. Aka duba, da aka duba sai aka ga wannan abun. Take mahaifin shi ya tura min text akan cewar ya yarda da ni, ya bani amana, na ci amanarsa, bai kyauta ba. Duk wanda ya mai wannan muguntan, tsakanin shi da Allah.
To, aka turo ma.
Sai aka turo mu. Take ni ban yi ƙasa a gwiwa ba, sai na kira shi. Sai muka gaisa, ko ya Allah ya sa daga wa Ali, ban zaci haka a gare ka ba, waye waye, ka gane irin abu na rashin jin daɗi. Sai na ce mishi akan cewar wani abu ne, sai bai bani amsa ba, ya kashe wa, ya turo min hoton wannan indomin da aka gani. Ka fahimci magana? Da ya turo, sai na ce mishi ni kuma da ya turo sai na tura ɗansa. Da na tura ɗansa, sai na ƙara kiran ya, na ce akan cewar ka duba receipt ɗin yana gurin ɗanka, shi ya saka hannu, kuma yana da debit alert ɗin da ya yi transfer kuɗin. Ba ni na je ni kaɗai ba. Ya kira ɗansa, ya tambaye shi, ɗansa ya ce eh, da shi aka je, kuma shi ya sa hannu da receipt da komai, kuma shi ai ɗauko indomin, kuma tsohon pot ɗin indomin ma yana gida. To kaga yanzu misali a batta tafiya ya bani kuɗi na je, in ba Allah ba wa zai sani?
Lalle.
Duk wani hujja da zan bayar, ba ni da hujja.
Ba zai fita ba. Eh, na shiga ban ɗauka ba.
Ba ta fidda ɓarau. To ka gani, already ni kawai na taka sawun ɓarau. Tukunna da ya tabbatar da ɗansa aka yi abin da komai, ya gamsu da abin, sai ya kira ni, sai ya gaya mun. Sai na ce mashi akan cewa to wannan Allah masani, saboda a baya na taɓa gaya maka ba kowane lokaci ɗanka yake kamun gyara ba, duba da yanayin kai zaka ce ya kawo.
Amma ba ya zuwa.
Amma ba guri na ke zuwa ba. Sai dai wani lokaci idan ka ce zai zo ɗin, kila da direban ka sai su zo da sauransu. So amma wannan abin ban san yadda ta kasance ba, amma kamar yadda ka ce ka bar wa Allah, to ka bar wa Allah.
Allah sarki.
Shi Allah shi zai maka hisabi da abin da aka yi maka. Haka muka ci gaba da rayuwa da shi ne mishi aiki. Kaga yanzu ba a ce da ɗansa muka je gurin ba, makamancin haka.
Shikenan an samu matsala.
Kaga sai a samu matsala. Na biyu kuma, kaga matsalar indomi yanzu, kamar ni da sauran abokan aiki na waɗanda na sani, kamar irin matasa ogogi na gareji da muka san kanmu, akwai wanda zai kira ni, akwai aboki na Ibrahim, akwai aboki na Bunu, zai iya ce min wanda zo ka gani, wanda ni ma idan ya gagaran zan kira shi. Kaga indomin na ya dan samu matsala, nan ce mai abin da zaka yi, kar ka taba, kira mai mota ya zo. A abu ne a lafiya, eh, an ga matsalar, eh, amma muna son ka zo. Ya zo ya gani me matsalar, gashi nan shi ne matsalar, eh, shi ma ya gani da idansa. Ka buge mishi a gaban shi, a'a, daura min kayana, sai ka ƙara ɗaure mai, biya ka kuɗin aiki. A'a, yanzu in an buge ne abin yi, eh, to za ka iya siya, amma kuma in baka da ƙarfin siya za a iya ɗaura maka, za ka iya ci gaba da aiki da shi, amma za ka ga bambancin shan mai. To a buge a haɗa mun, ba damuwa. Kaga ko da ya je wani guri ya ce kai, ai alin na taɓa ce mun ga kaza, ai a gaba na aka buge.
ya san
Kaga inda wayansu makanikan da koda kana da gaskiya cikin lalura ka cire shi, kaga baka gaya mishi ba, kai kawai tunda ka samu kan abin ka buge, ai mota yayi, shi kuma ya tafi da mota. Maybe ya ga canjin shan mai da sauransu, ya yi complain. A lokacin idan ya complain ya ga canjin shan mai, sai ka ce mishi eh, ai matsalar daga indomi ne da sauransu, shi ya saka na cire, zai yadda da kai?
Lallai da wuya.
Ba ƙaramin amana ce tsakanin ku zai yadda da wannan abun ba, saboda ya ji irin maganar da ake akan abin. Ba zai yadda da kai ba, amma ya gani da idansa.
Ko kuma a'a, da ka gani din sai ka ce mishi wannan matsalar na kwamfuta ne, ka zo gurin wani mai kwamfuta mu je, shi sai ya tabbatar mai abin nan fana da matsala.
Oh, to.
Ka fahimta? Ya yi expire, yana da matsala. Me matsalan? Shi mai kwamfuta zai ce sallame ni, ka samu makanikin ka, shi zai baka shawara, nan layinsa ne. Sai ka je ka same shi, sai ka gaya mishi.
To, a gurguje bari mu taɓa ɗan abubuwa guda biyu ko uku kafin mu naɗe tabarmar shirin. Na farko, kawo yanzu kamar ya kai yara nawa ka yaye a wannan harka ta makanikanci, ko dai har yanzu kana kan kula da waɗansu ne da ba su horo da koyar da su?
Eh to, kaga kamar garejin Kano da nake gaya maka, akwai yara biyu da suke ƙasa na waɗanda duba da yanayi kowane aiki zan iya sa su su yi. Kusan zan iya ce maka yanzu a haka ko da an ce za a yi bikin yayewa, zan iya yaye su. Yawa, amma kaga rayuwar Abuja da Kano ba ɗaya bace.
Ba ɗaya bace.
Na farko, akwai wani abu da yake damun waɗansu masu gida da yaransu waɗanda ba su fahimta ba.
To, kamar wanne?
Yawa, yanzu kai ne, ni ne na ɗibi jiki na tafi Kano. Sai aka ganni na sa takalmi mai kyau, riga mai kyau, na ɗan riƙe wayata ta ɗan 30,000, na ɗan tada doro. Mai bi tuwo aka yi a gidan mazan ce a ɗan je bakin hanya ɗan sai mun shinkafa, ai na girma abincin gida tuwo yanzu. Wani zai sha'awar irin rayuwata.
Haka ne.
Ya za a yi ya haɗa ni da ɗansa?
Lalle kuwa.
So abin da ya kamata ka duba na farko, ba kunyan da yake tsakaninka da mahaifiyar yaron ko mahaifin yaron ba. Za ka iya riƙe shi?
Shi ne babbar tambaya.
Ka fahimci magana? Kamar yadda mai mota ya baka amanar dukiya, to haka aka baka amanar yaro.
Gaskiya ne.
Kila yaro ba abin da yake a gidansu, sai ya je in ya hira ta ishe shi bakin hanya, an sauke tuwo, ya zo ya ɗibi yadda ransa yake so, ya ci ya tafi da sauransu. Yaro lokacin sallah ya mamansa za ta ce tashi ka je kai sallah.
Haka ne.
Kai ka ce ba damuwa, za ka iya ɗaukan shi, bari jibi za ka tafi, sai a shirya jakar su ku tafi. Sai ka ce to shikenan, ba damuwa, ka ɗauko shi, sai ka kawo shi. Farko ya ka ajiye shi motar kwastoma, irin motar da za ta kwana biyu gareji da sauransu. Da ka tashi da yamma na marmari, sai ka ɗau 500 ka bashi ya ci abincin dare. Jibi ka bashi, gata ka bashi. To kila mai zama lalle citta sai ka fara wasan ɓuya da shi. Ka ji matsalar da ake samu na farko.
Fara renawa.
Menene wasan ɓuya da shi? Ka fara gaza da bashi kuɗin abincin nan. Na uku, kai idan yau ka ji ɗan yanayin jikinka na zazzaɓi, kila ba kemis za ka je, asibiti za ka je auna ka.
Lallai kuwa.
Shi ko yanzu kana jin da zazzaɓi, kila ma yana da ulcer, ce mai za ka yi malaria ce da typhoid, dubi jiki, je ka can gurin Malam Murtala ya je ya baka maganin malaria da typhoid. Ba fa ya auna ka ba, ba fa ya ma allura Kawai ga abin da yake damunsa kai tsaye, je ka gurinsa.
Kai ka ma yanke hukunci.
Na farko, na biyu, ka ji matsala na biyu. Na uku, idan kwastoma ya zo ya ɗauki motar, ina za ka ajiye yaro? Kaga abin da za ka yi tunani, kila ɗakin da kake kwana ba zai iya ɗaukan ku ba, kila kai da abokanka ne a ɗakin, da shi ɗin ba zai iya ba, ɗakin ya yi muku kaɗan.
Lallai kuwa.
Ka fahimci magana? Sai a fara wasan ɓuya kuma da shi. Ba yi da lafiya, ka fara caran na ya cika laulayi, shekaran jiya na sai mai paracetamol, yau ɗin ma gashi nan, ko aikin 500 bai mun ba, ko bai ɗaga mun ba, gashi ya ƙara kwanciya. To ba a gano matsala ba, ina yaro ba zai kwanta ba.
Lallai kuwa.
Ka fahimci magana? Irin matsaloli na yara. To yau ka gudu ka bar yaro, jibi ka gudu ka bar yaro, gaya mun gata yaro idan ya ga filta a gareji ba zai ɗauka sayarwa ɗan gwangwan dan ya ci abinci ba.
To Allah kyauta. Malam Aliyu, ka koro bayanai kuma lokaci ya mana halinsa, sai dai za mu so wani lokaci mu sake gayyato ka mu dora daga inda muka dakata, saboda na tabbata masu kallon mu suna marmarin su ji wato har zuwa ƙarshen tattaunawa Da za mu yi.
Wannan ba damuwa.
To muna godiya da wannan lokaci da ka bamu.
Ba damuwa.
Da fatan kuma Allah ya maida ka gida lafiya.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
To jama'a masu kallon mu, da haka muka wato kawo ƙarshen wannan tattaunawa tare da matashin bakanike wato Aliyu Muhammad da ke gudanar da harkokinsa a nan birnin tarayya Abuja. Mun kuma ji irin wato gwagwarmaya da wato a hanyoyin da ya bi dai har kawo wannan lokaci da yake cin wato moriya ko gajiyar wannan sana'a da ya koya tun yana ɗan shekara 8. To duka duka a nan za mu naɗe tabarmar shirin a madadinsa da kuma ita hukumar gudanarwa ta wato Kaftan TV.
Ni Umar Muhammad Gombe nake cewa da ku mu kasance lafiya. Ma'asala.